KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم. يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
Wato a cikin surar Maryam, idan ba mu mance ba. Da albarkar sunayenka ka sa mu yi ƙarshe mai kyau, ya Rahman. Aya ta 73 muka kwana, wa kam ahlakna qablahum min qarn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa kam, wato kam bi ma'ana kathira, wa kam ahlakna qablahum, da yawa muka halaka gabanin su, min qarnin, na al'umma. Ay ummatan, wato domin qarni al'umma da yawa. Min al'ummil madiya, cikin al'ummomin da sun ka wuce. Kuma ahsanu asasan, su sun kai waɗannan kayayyaki, malan dukiya, wa mata'an, da abin jin daɗi, wa ri'iya, da abubuwan da aka gani, wato a ji daɗi. Ai manzaran, wato abin kallo, min ru'ya. Kun san jiya sun yi takama ga mu'minai, suka ce, ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Shine Allah ya ce, ai mun halaka mutane da yawa gabanin su, wanda sun yi su asasan, sun yi su kayayyaki, wa ri'iya, da abubuwan da aka gani na jin daɗi. Ai manzaran, wato abin kallo, min ru'ya. Fa kama ahlaknahum, duk da kayayyakin waɗancan na jin daɗi muka halaka su. To kamar da muka halaka su da kufurin, don kafircin su, haka nan dai nuhliku ha'ula, muke halaka waɗanda kahirai na yanzu. Su ma na yanzu wanda muka halaka waɗancan za mu halaka su. Saboda haka kafirci hanya ce wadda ka sa mai ita ya halaka. Duk wanda ya ce kafirci shine aiki ne, to kafirci kuma Allah ba ya son kafirci, kuma la yuhibbul kafirin, kuma ba ya son kafirai, bai son kafirci, bai son kafirai. Saboda haka akwai faɗa tsakanin kafirai da mahaliccinsu. Ya ce su bari, sun ce sai sun yi. Ya ce su yi, sun ce ba su yi. Kun ga akwai faɗa tsakaninsu. Qul man kana fi dalala.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Qul, ka ce, man kana fi dalala, duk wanda ya kasance cikin bata, wato man kana fi dalala shartun, jawabuhu falyamdud. Duk wanda ya kasance cikin bata, falyamdud lahu Rahman, wa huwa amrun bi ma'ana al-khabar, wato umarni na amma ma'anarsa labari. Alati umrihi, da tsawon rayuwa ta, wa ikthar malihi, da yawaita dukiya ta. Ita duniya banza ce, shi yasa kuka ga Allah ya ce faɗi su jiya, duk wanda a halakakke kahirin Allah, Allah ya ƙara mai dukiya don ya ga a wasu ne aka yi, don abin nan Allah shi halaka shi. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da su kahiran suka ga azabar da aka yi musu alƙawari, immal azabu fid dunya, ko dai azaba nan duniya, kal qatl wal asr, kama a kashe su ko a bautar da su, wa imma sa'a, ko kuma wato mutuwa.
Al-mustamila ala jahannama, wadda ta ƙunshi jahannama, domin mutuwa kowa ya mutu kiyama ta ta tsaye. Wa yadkhuluna, sai su shiga cikin wuta bayan an tai lahira. Fa sayalamuna man huwa sharrun makanan, to in an tai lahira za su san wane ne yahi mugun matsayi, wa ad'afu jundan, wane ne mataimaka ne suke da rauni, ai a'wanan, wato mataimaka, ahum, su kahirai adda mataimaka masu rauni, amil mu'minuna, ko mu'minai. Wa junduhum shayatin, su kahirai rundunonin su shedannu. Wa jundul mu'minina alaihimul malaika, rundunoni kuma na mu'minai akwai mala'iku ciki. Saboda kun ga na mu'minai kenan sun yi. Ita duniya wato ba so ka sa Allah ya ba mutum duniya ba, so ba ya sa Allah ya ba mutum duniya, kamar wadda ba ƙi ka sa Allah ya ba mutum talauci ba. Wannan duka kowane dai da nashi jarrabawa, wadata jarrabawa ta, talauci jarrabawa ce. Wanda Allah ya taimaka ya ci jarraba zai ci jarrabawa. Wa yazidu Allahu alladhina
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda bil iman, kuma ka ce wayannan da abin nan bayan ka ce man kana fid dalalati fala yabdullahu arrahmanu maddan, to kuma ka ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw bil imani hudan, Allah shi ƙara ma wayanda sun ka shiryu da imani ya ƙara musu shiriya, bima yanzilu alaihim, da abin da yake saukowa gare su, mina ayati, na ayoyi, wal baqiyatu salihatu, da tabbatattun ayyuka na ƙwarai, wanda al baqiyatu salihatu a nan hiya da'atu, ita ce ayyukan da'a ga Allah, tabqa li sahibiha, tana tabbata, baqiyatu ce tana tabbata ga mai aikata ta, sakamako zai iske shi ko yaushe. To wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbik, ayyuka tabbatattu na alheri sun yi alheri wajen ubangijin ka sawaban ga lada, wa khairun maradda, kuma sun yi alheri ga makoma, wato lokacin komawa. Ai ma yuraddu ilaihi, abin da ake dawowa gare shi, wa yurja'u, a dawo gare, bi khilafi a'mali kufari, sabanin ayyukan kahirai. Wal khairiyya huna hiya muqabalatu qawliha ayyul fariqain, cewa da an kai wato wane ne abin nan yahi abin nan wa khairun maradda, khairun inda rabbika sawaban wa khairun maradda, ya ce ai zaman kahirai wurin da za su babu wani alheri. Alherin da aka ambata nan don ɗaya muƙabala ga maganar su, ayyul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya. In ba don wannan ba, ai su kahirai ba a ma gama aikin su da na mu'minai, makomar su ba ta da kyawu, wuta ce zalla. Wuta ko duniya an ka kada ka cikin ta ba ta da daɗi. Yanzu azumi muka yi, yan kwanan ga biyu zahi an ka wara na rana ma duk mutane sun damu. Zahin rana ba ko na wuta ba, duk mutane sun damu. Saboda haka ita wuta ba a ko kamanta ta da ni'ima, don ba ni'ima ba ce. Allah ya kare mu. Ai ayyu jama'atin wa a'wana, waɗanne jama'a, waɗanne mataimaka aga kahire? Babu. Wa illa fa hum la sawaba lahu, in ba don wannan ba ai kahire ko lada ba su da. Wa aqibatuhum la khaira fiha, ƙarshen su kuma babu alheri ciki. Summa zakara ta'ala ma ya'jabu, sannan Allah ya ba da labarin ma yu'jabu, abin da aka mamaki, min takhayyulati kufari, na takamar kahirai, allati la mustanidu ala, la tastanidu ala hujja, wanda alfaharin kahirai da suka yi wato bai jingina ba, la tastanidu, ba ta jingina ala hujja. Duk alfaharin da kahirai kai babu wata hujja gare su, duk alfahari na kawai na shaidan. Faqala afara'aita alladhi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
To, afara'aita alladhi kafara, kaga wannan, ba ni labarin wannan da ya kafirce bi ayatina, da ayoyin mu, lamma tuliya alaihi, lokacin da an ka karanta mai. Misal al-Asi ibn Wa'il, kama wani kahiri da ake ce ma al-Asi ibn Wa'il, Kamar wanda yake cikin hadisin Bukhari da Muslim. An Khabbab bin al-Aratti radiyallahu anhu qala, Khabbab ya ce, ji'tu al-Asiya ibn Sahmi, na zo wajen Asi as-Sahmi, ataqadahu haqqan li indahu, ina neman ya biya ni haƙƙina wanda a wuri ne, domin shi Khabbabu makeri na. Yace to na zo ya biya ni haƙƙin aiki da ya sa ni mai. Wa kana yasna'u lahu sayfan, ya ce takuba yaka aikata mai. Wa qala la u'tiyannaka hatta takfura bi Muhammadin. Yana zuwa ya biya ni, sai ya ce ban biyan ka sai ka kafirce wa Muhammad, sai ka kafirce wa Muhammad, don shi Khabbabu musulmi na. Wa qultu la, nace kai ko ba ni kafirce wa Muhammad hatta tamuta thumma tub'asu, sai ka mutu an tashe ka. Shi ko bai yadda da mutuwa ana tashi ba. Ai lan akfura abadan, ba ni kahirta abada, da kasan in ka mutu yanzu ba a tashe ka yanzu, to haka da ni ko ban kafircewa abadan. Li'anna al-kufra la yatasawwaru ba'da ba'si, don kafirci wato ba ya surantuwa bayan tashin kiyama. Qala fa inni lamayyitu summa mab'us, sai Asi ya ce ma Habbabu, yanzu ni zan mutu kuma a tashe ni? Wa qultu na'am, nace za ka mutu kuma za a tashe ka. Ku ji sahabbai, wannan fa bawa ne. Sahabbai akwai ɗaukan marai, bawa ne fa kuma ya zo wajen ɗan majalisar koli na babban majalisar ƙasar Makka gaba ɗaya, ya ka gaya mai wannan magana mai zahi haka, yanzu ni zan mutu kuma a tasan? Ya ce na'am, za ka mutu a tashe ka. Wa ƙala, sai ya ce inna li huna kamalan, na yi ko mutuwa ne an ka tasan, kai ka san ba ɗaya nake da kai ba. Inna li huna kamalan, ni ko lahira da kaka wani akwai, ina da kuɗi can, wa waladan, ina da ɗaya can, don haka ba ɗaya nake da kai ba. Fa nazala hadhihi al-aya al-arba'i, sai ayoyin ga guda huɗu sun ka sauka. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan, ya ce za a bani dukiya wa waladan da ɗiya, ala taqdiri ba'si, ko an kaddara tashin kiyama, ko na mutu na tashi, kai wallahi na yi ka ko lahira, don ni ina da dukiya can, ina da ɗiya can, kai ko kai da kake na haka kake can. Yurwa, ana ruwaitowa, annal Asi ibn Wa'il talaba minhu Khabbab ibn Aratti min Badri ne. Shi Khabbab ibn Aratti yana cikin mutanen Badar. To ya nema ga Asi ibn Wa'il an yaqdiya lahu ujrata amalihi, ya biya shi jinga aiki ne, min siyagati lahu, na ƙirar da ya mai. Wa khawwafahu bil ba'si, ya tsoratar da shi da tashin kiyama ba'da mautu, bayan mutuwa, min haisu wuqu'ul majazati fi, don in bai biya shi ba, lahira za a tada duk wanda ya mutu ai hisabi. Wa qala lahu al-Asi istihza'an, sai Asi ya ce mai to bari mun tai lahira in biya ka. Istihza'an, don izgili, wa ta'annutan, da ta'annuti, bari mun tai lahira a biya ka, halan kana zaton lahira ban da kuɗi. La'utayanna malan, wallahi yau an tai lahira za a ban dukiya, wa waladan, da ɗiya, fa aqdika, in biya ka. Wa halafa yaminan fajira, ya yi rantsuwa ta ƙarya, ya ce wai ko lahira an ka tai wai zai yi kuɗi. Shi kahiri tunani ne daban, lahira ta yi ƙarhin kowa, kowa in ya tai lahira tsaye yake, baya magana sai an ba shi izini, ba mai zuwa da komi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Attala'a al-ghaiba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Attala'a al-ghaiba, shin shi Asi ya leƙa gaibi ne? A alimahu, ya san gaibi. Wastagna bi hamzatil istifham an hamzatil wasli. Attala'a al-ghaiba fa huzifa attala'a al-ghaiba. Attala'a al-ghaiba, ya leƙa gaibi ne, ai ya san gaibi. Am ittakhadha inda rahmani ahada, ko ya riƙe alƙawari wajen Rahmanu ne, bi an yu'ta ma qala, cewa za a bashi abin da ya faɗa, za a bashi dukiya, a bashi ɗiya. Kalla, babu ko guda da yayi, babu wani alƙawari da ya riƙa ga Rahmanu, ko bai san gaibi ba. La yu'ta zalika, to ba a bashi ɗiya ko an tai lahira, ko ba a bashi dukiya. Wannan magana da ya faɗa kuma ta izgili, sanaktubu ma yaqulu, za mu ba da umarni a rubuta abin da ya faɗi. Ai na'muru bi katbi ma yaqulu, za mu ba da umarni a rubuta abin da yake faɗi. Wa namuddu lahu min azabi, mu ƙara mai azaba maddan ƙarawa. Ai naziduhu bi zalika azaba, mu ƙara mai azaba da wannan magana da ya faɗa, fauqa azabi kubri, sama azaba kafirci ne.
Wa narisu ma yaqulu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wa narisu ma yaqulu min mali, kuma za mu gadar da shi abin da ya kawadi na dukiya. Nan duniya za mu ba shi dukiya walwala da daɗiya, amma ya sani wa yatina yawmal qiyamati farda, ranar kiyama shi ɗaya zai zo mana, la mala lahu wala walada, ba ya da ɗiya ba ya da dukiya, kowa shi ɗaya zai zo ma Allah ranar kiyama. Ko samu abin da ya samu, ya yi ƙoƙari ya gabatar da wani abu don lahira ta yi. Lahira kowa ta kai ne ya kai, kowa ta kai ne ya kai. Wata ka zo min dunillahi aliha, kahirai sun riƙe wani abin bauta wanda ba Allah ba na abubuwan bautarsu, ya abudu na suna bauta musu, liya kunu lawan izzan, don su zama ƙarin girma gare su, ai a'izza masu girmamawa, ai shufa'a inda Allah, su zama masu ceto wajen Allah, bi Allah yu'addabu bi za'amihim, ya zama sun riƙe abubuwan bauta don in an te ranar lahira, bi Allah yu'addabu, ya zama za a yi musu azaba ba da ceton wa'annan gumakan, bi za'amihim, da cewarsu. Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla, ai la mani amin azabihim, babu abin da kana ai musu azaba. Sai yakfuruna, za su kafirce, ai al'aliha, allolin nan za su kafirce bi ibadatin, da ibadar da sun kai musu. Ai wato alloli za su yankuna, za su kore ibadan nan, kama fi ayatin ukhra, ma kanu iyana ya abuduna, abin da za su faɗa kenan, mu wa waɗannan ba mu sun ka bautawa ba. Wa yakununa alaihim didda, su zama kishiya gare su, ai wato wa'ada, su zama kiya gare su. Wa bil qamusi, cikin qamus, lidduhu fil husuma, wato kishiya ta ga husuma, min babi radd galabihi, wato babin raddin galaba ta wa man'ihi, da hana kai ne birifkin da sauƙi. Summa Aqaba ta'ala, sana Allah ya taqibi min madmuni ma taqaddama, daga abin da ya kunsa, wato kunshin abin da ya gabata, yayi taqibi bima ya ati min hahuna ila akhir suna, da abin da zai zo daga nan zuwa ƙarshen sura. Fa qala alam tara anna
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Fala ta'jal alaihim, wato alam tara anna arsalna shayadina, baka gani mu muka aiko shedanu, ai salladanahu, mun ka ba shedanu iko alai kafirina, ga kahirai, ta'uzzuhum, tana shishita su, ai to hayyijuhum, tana shishita su ila ma'asi, zuwa ga ayyukan sabo, aw tuzaijuhum, ko tana iza su bi shiddatin, da ƙarhi, aw abinna, aw tugurihim, tana ƙara shishita su bi sautin, da sauti gairu mafhumin, wanda ba aji, ka azizil qidri, sauti kamar abin nan kukan tukunya, wal mirjali, wato tukunya ƙarhi, idza gala, in ta tafasa za ku je tana wani sauti, amma ba a san abin da ta faɗi ba. Idan ya tafasa, wa shadda galwanuhu, tafasa ta yi tsanani, hatta sumi'a anna allahu sautu, an ka ji murya gare azzan, shishitawa, haka shedannu ka shishita mutanensu. Fala ta ajal alaihim, kakkai gaggawa gare su, bidalabin azabi, kakkace Allah shi azabtar da su tun yanzu, bidalabin azabi lahum, da nema musu azaba, kakkai wannan abin nan, domin abin nan, abin nan tara abin nan litar tahu min don ku huta da su, kakka nemi a yi musu azaba don ku huta. Innama na uddu lahum, dama mune musu tanadin al'ayyama, yanayi muna kidaya musu. Innama na uddu lahum, muna kidaya musu al'ayyama, yinonin su, wal layaliya, da dareran su, wal ayyamu aw al anfasu, ko muna kidaya musu yinonin su da shidarsu, da shidar da aka ɗiban mutum ta ƙare to zai mutu. Addan kidan yawa ila waqati azabi, har zuwa lokacin azaba su muna ta kidayawa kamin lokacin azaba ya zo. Summa inna lahum, ay inna lahum ajalan, lalle suna da wani ajali, Yantahuna ilaihi, wanda za su kai gare, in sun lokaci ne yayi sun kai gare shi, to Allah zai musu azaba. Allah ya kare mu. Yawma nahshurul muttaqin.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
To yawma nahshurul muttaqina, ka ambata ranar da za mu tada masu tsoron Allah, wato mu'minai, mu tada su bi imanihim, da imaninsu, ila rahmani, zuwa ga Allah rahmani, wafdan, wato abin nan bisa abin hawa. Wafdu jam'u wafidin, bi ma'ana rakibin, kowannen su da za mu tada mutane masu takawa, kowa bisa abin hawa. Wato ranar kiyama, in an yi tashin kiyama, mutane za su taho, wasu na tahiya ƙasa, wasu na bisa raƙumi. Amma dai hadisin ya ce mahi yawan mutane a wayanda Allah ya ɗaukaka, mutum biyu bisa raƙumi guda. Wato ba ka ganin mutane ko wani mutum guda da raƙumi shi ɗai. Wanda duk ya yi sallah da yawa nan duniya, ya yi ikhlasin sallah ta, ya yi ta dan Allah, yana tashi ranar kiyama yana kakkaɓe kai ne, yana kakkaɓe kura, ya runtse ido ne, ya shahe kura, ko da ya ka buɗe ya raƙumi ya kwanta gaba gare shi, sai ya hau shi kuma raƙumin inda duk iyaka gani ne can yaka aje ƙafa ta, duk inda iyaka gani ne can yaka aje ƙafa ta shi wannan raƙumi. To haka dai wato muminai za su tahi bisa abin hawa, amma wani suƙul mujrimi na masu laihi mu koro su bi kufrin, saboda kafircinsu, ila jahannama, zuwa ga jahannama, wurda, wato suna tahiya ƙasa kuma suna jin kishirwa. Ai jam'u waridin, bi ma'ana mashin atashan, suna tahiya ƙasa kuma suna jin kishirwa. Amma su mu'minai kun ga yadda Allah ke masu. Ka samu cikin bayinka muttaqina ya Rahman. La yamlikuna nasu shafa'ata, mutane ba su mallaka ceto.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna nasu shafa'ata, mutane ba su mallaka ceto, babu wanda ka mallaka a cece shi, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai dai wanda ya riko alƙawari daga Rahman. Babu wanda ka samu a cece ranar kiyama sai wanda ya riko alƙawari tsakani ne da Allah, ai shahadata Allah ilaha illallah, sai wanda ya riko kalmar shahada, wa tabarru'u min hawli wal quwwati illa billah, yayi bara'a da ƙarhi da dubara nashi, ya dogara ga Allah kawai. Wa adami raja'i ghairillahi, cikin zuciya ta baya kwaɗayin ceton wani wanda ba Allah ba. To wannan shi ya riko alƙawari ga Rahman, kuma Allah zai cece shi, ya ba da iko a cece shi. Qalahu Ibnu Abbas, haka Ibnu Abbas ya faɗa, radiyallahu anhu. Wa qalu ittakhadha ar-rahman.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa qalu, kuma kahirai sun ce, min Yahudi, cikin Yahudawa, wan Nasara, wa man za'ama min arabi, da waɗanda ke cewa cikin Larabawa, annal mala'ikata banatullahi, lalle mala'iku ɗiyan Allah ne. Suna cewa ittakhadha ar-rahmanu walada, Rahmanu ya riƙe da. Qala ta'ala lahum, Allah ya ce musu, laqad ji'tum shay'an idda, haqiqa kun zo ma wani babban abu na kyama, wato kun zo ma abin kyama wanda abbabba, ay munkaran azima, abin kyama wanda an da girma, cewa Allah na da ɗa, kun yi babban laihi, Allah ba ya da ɗa. Takadu samawatu bitta'i wa tashdid a da'i, wato ya tafaddarna, wa bi qira'atin bin nuni wa ƙasar da'i al mukhaffafa, sun yi kusa su tsage, bil inshiqaqi minhu, su tsage gaba ɗai, min hadha al qawl fazi. In an ka ce Allah na da ɗa, magana ce mai muni wadda ta yi kusa ta sa sama ta tsage gaba ɗai, watan shaqqul ardu, ƙasa ta tsage, Wa takhirul jibalu, duwatsu ta faɗo, haddan, ta fafashe, ay tantabiqu alaihim, ta faɗo ta ruhe su, min ajali an da'aw lirrahmani walada, saboda ɗaya sun ce rahmanu ya riƙe ɗa. Qala ta'ala: wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Baya yiwa ga rahmanu ya riƙe ɗa, ai ma yaliqu bihi zalika, bai dace da shi wannan ba.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Na'am. To, abin nan, in kullu man fis samawati, babu wani abin nan cikin sama, wal ardi, da ƙasa, illa ati rahmani abda, sai ya zo ma rahmani yana bawa. Wato daga cikin sama da ƙasa Allah baya da ɗa. Duk wanda a cikin sama da ƙasa, kowa zai zo ma Allah abdan, yana bawa, zalilan, kaskantacce, khadi'an, yana kaskantacce, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wa minhum Uzairu wa Isa, daga cikin waɗanda za su zo kaskanci gaban Allah akwai Uzairu da Yahuda suka ce dan Allah ne, akwai Isa da Nasara suka ce dan Allah ne. Duka waɗanga babu dan Allah, kowa zai zo gaban Allah ya kaskanta gaban Allah in kiyama ta yi. Laqad ahsahum, haqiqa Allah ya kidaye su, wa addahum adda, ya lissafce su lissafcewa. Wala yakfa alaihim mablagu jami'uhum, dukkan yawansu baya boyuwa ga Allah. Duk yawan da suke da shi babu abin da ke boyuwa ga Allah. Wala wahidu minhum, babu guda mai boyuwa ga Allah abin nan cikin su. Wa kulluha atihi yawmal qiyamati farda, kowannen su zai zo ranar kiyama yana guda, bila malin, babu dukiya, wala abin nan, wala nasira, bai da mai taimako, yamna'uhu, wanda zai hana shi. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Laqad ahsahum, haqiqa Allah ya kidanye su, wa addahum adda, ya lissafce su lissafcewa. Saboda haka babu abin da ke boyuwa ga Allah. Wa kulluha ati yawmal qiyamati farda, kowa da kowa zai zo ma Allah ranar kiyama yana shi dai. Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka ayyuka na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, rahmanu zai sa musu soyayya fi ma bainahu. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Suratu Daha makiya, hiya 135 aya, tana da aya 30, tana da aya abin na hiya 135, tana da aya 135. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, jagora abin da take koyarwa, anna dinallahi yusr, lalle addinin Allah yana da sauƙi, la mashaqqata, wato babu wahala, fauqa daqati bihi, saman iyawa gare shi, wato ba a dora wa mutum abin da bai iyawa. Wal maqsudu, abin da aka nihi ga addinin Allah, wato ittiba'ul ma'murati, mutum ya bi abin da aka umarce shi. Wacce nabi annawahi, mutum ya nisanci abubuwan da an kai hani, bi kadari daqa, gwargwadon wanda yake iyawa. Wa tanawalata sura, sura ta ambaci fadalullahi alwasi, falal Allah mai faɗi, ala rusuli, ga sahabbai ne, wa asfiyaihi, da kuma zababbi ne, wa bayani wazifatir rasuli, kuma tana bayanin aikin manzo, wa hasarha, wato da takaita aikin manzo, fi da'awa, wajen da'awa, wa tazkira, da tunatarwa, wa tabshiri, da bishara, wal inzari, da gargaɗi. Summa tarku amril khaliqi ba'da zalika ila Allah, sannan al'amarin halittu ko halitta zuwa ga Allah shi kadai, alwahid guda, la ilaha gairu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Summa basadat, sannan sura ta faɗaɗa abin da ta faɗaɗa bayani ga nashatu Musa, faruwar Annabi Musa, wa ta'yidullahi iyahu, da ƙarfafawa Allah ga Annabi Musa, Wa nasaruhu ala fir'auna, da nasarar da Allah ya ba Musa akan fir'auna, bil hujjati, da hujja, wal mu'jizati, da abubuwan mu'jiza irin na sanda da hannu. Wa mawqiful abin nan mubarati, da kuma matsayin abin nan mubarati, wato abin nan kuɓuta, baina Musa wa Sakhara, tsakanin Musa da masu sihiri, kuɓuta wato abin nan gwadawa, wato jayayya tsakaninsu. Summa inja'ullahi Musa, sannan Allah ya tsere da Musa wa qaumihi, da mutane ne. Wa garke wa garika fir'auna, ya noce fir'auna. Wata haddasa sura, sura ta yi magana an kissati Samiri, ga kissa wani la'anannen Allah, minahikin Allah mu a Samiri, wa sunahu al-ijli, da yadda ya aikata dan maraki, allazi abadahu banu Isra'ila, wanda banu Isra'ila sun kabautawa, fi mugibi Musa, bayan Musa ya faku alaihi salam. Summa ta'arradat sura, sannan sura ta gita liqissati Adamu, tana bayanin kissa annabi Adamu mukhtasara, wato takaitacce kissa da aka ce su yi sujuda gare su mala'iku sun kai, shedan yaki. Wa abin nan fa baraza fiha rahmatullahi, sai rahama Allah ta bayyana cikin Adamu, domin bayan Adamu shedan ya shirya shiga nasiha, ya ci wani icci, daga baya su mace ba rabbuhu fataba alai, sai Allah ya zabi annabi Adamu ya sake karɓar tuba gare shi ba da kada ya khadi'ati, bayan wannan kuskuren da ya auku, wa hidayatihi lahu, ya shirya shi gare su ma hattu mace ba rabbuhu wa hada wa hadahu. Wa takallala zalika isbatu ba'si, wato tsakiyar wannan kissoshi tabbatar da bayanin kiyama na shigowa ciki, wata hawila yawmal kiyama, da tsoratarwa ga tsorace tsoracen ranar kiyama duk yana shigowa ciki. Wa ma ya taqaddamu min hawadisi, da abin da ke gabatowa wanda ya gabace shi na abubuwan hitintunu, wal ahwali, da tsorace tsorace na kiyama. Faqala Daha.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى.
Daha, wato abin nan, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi yasa abin da ya kani da wannan sura, wato Daha ko Daha, li'annahu lam yarid fi tawiliha shay'un sarihun, don wani abu bayyananne bai zo ba ga fassarar wannan harufa guda biyu, min kitabillahi, daga littafin Allah, aw min sunnati rasuli, ko daga sunnan manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaddama al-kalamu ala hurufil mutaqadda, bayani ya gabata ga huruful mutaqadda min awwal surati Baqara. Raji'u in shi'ta tawassu, in kana so ka ƙara faɗaɗawa to kana iya koma can ka diba. Daha, wasu malamai sun ce Daha suna na cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai ya gabata cewa wasu malamai kuma sun ce can wajen abin na farkon Maryam, wasu malamai sun ce suna na cikin sunayen Allah, shi farkon sunayen nan na farkon surori, wato harufan nan na farkon surori. Daha ma anzalna alaikal qur'ana, mu ba mu saukar da qur'ani gare ka ba. Ai ma anzalna alaikal qur'ana ya Muhammad, ya manzon rahama, ba mu saukar da qur'ani gare ka litashqa, don ka wahala ba, ai litata'aba, don ka wahala, bi fardi ta'assufika, saboda tsananin damuwarka, ala kufir Quraish, ga kafircin Qurayshawa. Annabi yana da damuwa, rai ne yana ɓaci, mutane na tahowa suna musulunta, amma shi 'yan gidansu, wato Qurayshawa, ga su ƙara birkicewa ɗaya su kai, rai ne na ɓaci. Sai Allah ya ce ka sani wa Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, kai ba mu saukan ma qur'ani don ka wahala ba. Ya zaka zanna kai ta tsananin bakin ciki bi fardi ta'assufika, da tsananin bakin cikinka, ala kubur Quraish, ga kafircin Quraishawa don ba su musulunta ba, kana so ka halaka kanka. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala athari, halan zaka halaka kanka ne akan sawunsu, in lam yu'minu bi hadal hadisi, don ba su yi imani da wannan hadisi ba, asaban, saboda bakin ciki. Wato tunani mai damuwa yana sa mutum ya halaka kai ne. Allah na tausaya ma annabi ne ya ce kakka zama wato wanda zai halaka kanka, kana wahal da kanka saboda mutanenka ba su musulunta ba. Idh ma alayka illa an tabluga, don babu abin da an ka dora ma sai ka yi da sako. Kai fa iyakakka ka yi da aiki, aiko ka an ka yi, ka yi abin da an ka aike ka kuma ka tsaya nan. Shari'a ta Allah ce. Wato ba ma alayka illa. Shi wa Qur'ani mun saukar da shi, lakin anzalnahu tazkiratan, mun saukar da shi don ya tunatarwa, ya zama tunatarwa, liman yakhsha, ga wanda ke jin tsoro, ay yakhafu Allah, wanda ke jin tsoron Allah. Tanzilan, Qur'ani saukarwa ne, bi lafzi al-masdar tanzilan min al-lafzi, ay abinda min al-ityan, min al-ityan bihi an-nasib lahu wal aslu wa abinda nuzila tanzilan. Shi Qur'ani nuzila, an saukar da shi tanzilan, saukarwa, mimman khalaqal arda, saukarwa ne daga Allah da ya halicci ƙasa, was samawati ula, ya halicci sama madaukakiya, jam'a abin nan uliya, ka kubura, wa abin nan wa ka kubura, wato wazan wa kubura, wato wazan abin nan uliya. Wato an saukar da shi Qur'ani, don wanda ya saukar da shi, ya saukar da shi ne da Qur'ani. Kai da ji an ce Rahmanu ya saukar da abu, ka san alheri na, dan suna ne ma Rahama. Duk abin da kaga ya saukar da rahama. Kamar in ka ji sunan mutum mai tsanani, to duk abin da ka ji ya ce tsanani na. To Allah shi ya saukar da Qur'ani da kansa. Ar-Rahman, wato Allah abin nan, Ar-Rahman, abin nan, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Rahmanu ya daidaita bisa ga al'arshi, wanda ya saukar da Qur'ani. Shi al'arshi, wa huwa fil lugha sarirul mulk. Da luga, wato gado na sarauta, shi aka ce ma al'arshi, gado na sarauta. Al-ma'ana Ar-Rahmanu istawa ala arshi. Rahmanu ya daidaita bisa al'arshi ne bi nafsihi, da kai ne, ba wani ya aza shi ba, shi ya hau al'arshi ne ya zanna. Haƙiƙatan, haƙiƙa Allah yana bisa al'arshi yanzu. Istiwa'an yaliqu bihi ta'ala, daidaita wadda ta dace da shi. Wala na'lamu kayfiyatahu, mu ba mu san wanda Allah yake bisa al'arshi ba, amma dai mun yi imani yana bisa al'arshi. Lahu ma fis samawati, abin da ke cikin sama nashi, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa nashi, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, min al makhluqati, na halittu nashi, wa ma tahta thara, da abin da a tsakanin sama da ƙasa, shi adda mulkin abin da a ƙarƙashin ƙasa. Don haka abin nan da a cikin aljihunka mulkin Allah. Ɗibi ka basuwa, ɗibi ka basuwa, in baka basuwa ba in ya tashi ansa ɗaya kai basuwa da kai. Lalaba ɗaya kake baka jiya. Duk abin da a cikin sama da ƙasa nashi ne, abin da ka ga baka samu ba bai baka ba, shi ka bayarwa. Ka gafarta mana Allah da albarkar sunayenka, ka ƙara mana imani. Wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana magana, fi dhikri, ga zikiri, kai bayyane, aw du'a'i, ko ga addu'a kai bayyane, wallahu ganiyyun 'anil jahri bihi, da bayyana wa da rashin ta Allah ya wadatu. Wa innahu ya'lamu sirra, duk abin da aka ɓoye ma Allah ya sani. Wa akhfa minhu, abin da ya sani boyuwa Allah ya san shi. Ai ma haddasa bihi nafsu, abin da rai ta ba da labari da shi, waswasin rai, Allah ya san shi. Wa ma khadara, da tunanin da ya zo, walam tuhaddis bihi, rai bata ba da labari ne ba, amma dai ta yi shi, to Allah ya san shi.
Wala tajhar nafsaka bil jahri, kakka wahala kanka da bayyana duk wanda an kai ya sani. Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. Duk wani abin bauta da ba Allah ba, abin bauta na ba da gaskiya ba. Lahul asma'ul husna, Allah na da sunaye kyakkyawu. At-tis'atu wa tis'una, 99. Alwarid bi hal hadisi, wanda hadisi ya zo da ita. Wal husna mu'annasu al-ahsan. Wa bil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihi wa Muslim fi sahihi min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lillahi tis'atun wa tis'una isman. Allah yana da suna 99. Man hafizaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye ta zai shiga aljanna. Wa inna Allaha wutrun yuhibbul wutra, lalle Allah wuturi na, wato guda, yana son wuturi, saboda haka sunaye suka zan 99. Wa fi riwayati Ibn Abi Umar, man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kidaye wa'annan sunaye da kyau ya kiyaye su zai shiga aljanna. To su wa'annan sunaye na Allah subhanahu wata'ala, Allah yana da su, kuma hadisi ya inganta yana da su. Inda malamai suke da jayayya yadda aka tsara su, da hadisi Abu Hurairah ya kawo su tsare, shin wannan tsarin Annabi ne ya yi shi ko wani na yi shi? Shi ne jayayya su, amma dai duka su sun yi ittifaki idan ka kira Allah da sunayen nan guda 99, in ka roƙa yana amsawa. In kana da buƙata ka kire da sunayen nan 99 ka roƙe shi, in dai ta alheri ta, yana amsawa. Ya yi ka daɗe baka ga buƙatar ta zo ba, don ya sa komi bisa ga kaddara, amma dai an karɓi addu'a taka in dai bata saba ma haram. Allah ya gafarta, saba ma haram. Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsoro ne.
Shi kansa mai masaukin baki, Honorable Chairman Birnin Kebbi Local Government, wanda ya nuna muna lallai tabbas shi yake da gidansa, kuma wannan tafsirin ana yin sa ne cikin gidansa, kuma ya zo tun da wuri-wuri domin ya sharrafa wannan tafsiri mai albarka. Alhaji Tahir Muhammad na Yaya Ambursa, muna roƙo Allah ya ƙara maka lafiya. Don kai dai muna maka barka da zuwa. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Gwandu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara tun farkon tafsirin nan yana nan da shi malam yake yi, a fara da shi tun farko a tashi da shi, kuma yau ya zo domin ya wakilci Sarkin Gwandu, shine Alhaji Aminu Sarkin Fada. Ranka dai muna maka barka da zuwa, kuma muna maka Allah ya saka da alkhairi. Akwai wato Alhaji Honorable Ali Faruku Gatan Gwandu, wanda kusan shine jagoran duk wani taimako da kwamitin marayu suka samu cikin wannan aiki na alkhairi, wanda shekaran jiya ina Abuja, wannan jiha tamu mai albarka an samu adadin total ɗin marayu kusan 30,000, wanda ita ce ta ɗaya a Najeriya wajen ciyar da marayu a faɗin wannan shekara mai albarka, a shekara ta 1447. A tsarin ƙungiyar Izala, wannan jiha mai albarka tamu ita ce ta ɗaya wajen ciyar da marayu, ta ciyar da marayu 30,000 a faɗin wannan ƙasa mai albarka. Allah ya saka alkhairi. Alai Faruku daga cikin mutane suka kawo muna gudunmuwa daga manya-manyan mutane, kusan highest donation da aka samu a kwamitin marayu, Alai Faruku Gatan Gwandu shine jagora akan wannan alkhairi. Allah ya saka mana alkhairi da kuma kwamitin tafsiri. Sai Honorable Abdulrashid Kane, sannan iyayenmu malamai da suka cika wannan wuri mai albarka, tun daga shi kansa Sheikh Usman Arbi Bunza, wanda ya zo tun da wuri domin sharrafa wannan taro mai albarka. Akwai wakilin gwamna, wanda shine zai wakilci mai girma gwamnan jihar Kebbi a wannan taro mai albarka, wato Alhaji Abubakar ABK, wanda yake ake kira da kwamandan ƙaura. Shi ya zo domin ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kebbi a wannan taro mai albarka. Sai Sheikh Usman Zaga, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma ya bashi dama ya halarci wannan taro mai albarka. Akwai Imam Munzur Sheikh Abbas Muhammad Jega, babban limamin masallacin Abdullahi Fodiyo da yake wannan babban wannan gari mai albarka na Birnin Kebbi. Akwai babanmu da cijo da kai ake zuwa Da ke ake dawo mataimakin sakatare na ƙungiyar Izala ta wannan jiha mai albarka, Alhaji Abubakar Kwaifa, Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai Dr. Amir Ibrahim Argungu, Alaramma na ƙasa da ƙasa, gashi nan zaune tare da mu, muna ganin sa. Akwai wato babban kane gare mu kuma.
A wancan masallacin da muka fito na Abdullahi bin Fodiyo, an yi addu'a. Wanda ya gabatar da jawabi a madadin mutanen anguwar ya yi addu'a, ya ce Allah shi ƙara ma Malam Abbas shekaru ko da 50 na ci gaba da tafsiri. To ni ma na ƙara 50. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙarfafa malam, wannan karance-karancen da yake yi, shekarun shi da sauransu, a ce wa'annan mutum zai iya yin tafsiri huɗu a wuni, kaga sai da taimakon Allah. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci mai jawabin maraba, shine shugaban kwamitin tafsir, Alhaji Muhammadu Bello Umar Sardauna Nasarawa. Malam, bismillah.
A wannan sakatare na ma'aikatar addini, sauran manyan manyan mutane da suke a wani sallama sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tafsiri dai ya gudana, tafsiri dai ya gudana 1 ga watan Ramadan, har yau Allah ya kama wa 26 ga watan Ramadan. Malam ya yi ta da kuma ya kai shi ya dawo ya ci tafsiri 1 ga watan Ramadan, kuma Allah ta'ala ya kara shi lafiya. Alaramma Malam Abubakar Adam da ya taso daga Katsina ya zo nan, muna roƙon Allah ya kara mishi lafiya kuma ya mai shi cikin iyalin sa lafiya. A malam ya yi ta yi wa alaramma nan matasa addu'a manya cikin wannan tafsiri. An faɗa musu su nemi ilimi na addini, ilimi na zamani, su nemi sana'o'i, su nemi kuɗaɗe, kamar ba za a mutu ba, kuma su yi ibada kamar da yanzu za a mutu. Wannan abin muna fatan ya shiga kunnuwan matasa da sauran masu sauraron wa'azi, kuma muna fatan Allah shi sa albarka a ciki. Tafsiri kan ya ƙare, amma karatu bai ƙare ba. Insha Allah Alhamis ta farko da za a fara, wanda zai dawo ne ya ci gaba da karatu a cikin musulunci kamar wanda aka saba. Kuma karance-karance da aka yi na Umdatul Ahkam da sauran littattafai da ake karanta su a cikin wannan masallaci, za a ci gaba da su insha Allah. Muna fatan Allah ya saka malam da alheri, Allah ya saka wa Allah musu da alheri. Da yake na akwai wani lokacin da sun yi wanda yake na san ba ta tashi ba. Ga famar sakatare na ma'aikatar addini, ga mai ba mu shawara.
Mun yi ta faɗan sunayen waɗanda suka ba mu gudunmuwa. Shekarar nan ta bana, da yarda Allah, mun samu jimilla na miliyan 4,300,000. Amma yau cikin ikon Allah ce ana ƙoƙarin wannan rufin tafsir ɗin, mun samu gudunmuwa miliyan 1 daga hannun Minista Abubakar Atiku Bagudu da kuma buhun shinkafa 20. Saboda haka jimilla abin da kwamiti ya samu na marayu bana ya kai miliyan 5 da kusan dubu 400. Mun samu shinkafa 25 kg buhu 62. Mun samu gami da 20 da aka samu yau, mun samu 50 kg guda 25. Mun samu atamfa 200, buhun gero biyar da kuma shuga buhu biyu. A nan ina son in faɗakar da mutane da cewa wannan kwamitin, insha Allah, yanzu kusan shekara shi 16 yana aiki a wannan masallaci, kuma Sheikh Malam Abbas shi ne ya assasa shi a wannan masallacin. Amma ina son in ƙara jawabi da cewa kwamitin ya haɗa dukkan kusan birnin Kebbi ne, domin kowace unguwa da ke cikin garin nan muna karɓar bayani na marayu ta hannun sarakuna, muna haɗa jadawalin waɗanda muke da su. Bana da yarda Allah muna da gidaje na marayu 618. Kuma da waɗannan gidajen mun kasafa su ne wuraren da ake raba musu abin da Allah ya sawwaƙa zuwa wuri biyar.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Babban malaminmu Malam Abbas Muhammad Jega, alaramman shi Malam Abubakar Adam Katsina, manyan malamai da suka halarci wannan taron, afuwan mai wakilin mai girma gwamna, sauran advisors, jama'a, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina son yin amfani da wannan damar in mika godiya mai martaba Sarkin Gwandu ga shi babban malaminmu, irin ɗawainiyar da ya ɗauka ta tafsiri da sauran karance-karance a wannan nahiya tamu. Jama'a shaida ne, koyaushe wannan masallaci karuwa shi kai saboda irin fa'idodin da aka samu na karatun malam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi saka mishi da alkhairi. Allah ya sa wannan karatu da yake yi muna zama abin zai amfane mu, ya zama sanadiyyar shigan mu aljanna baki ɗaya. Ina tunawa bara gaskiya na yi wata magana nan, wani roƙo wanda na so a ce bana an soma shi, amma kuma Allah bai kaddari aka yi ba. Ban sani ba ko mutane ne ba su san da shi ba, ko kuma akwai wani dalili da yasa aka ɗan dakatar da shi. Wannan abu shine kuma maganar da ni roƙo da ni na cewa jama'a suna tambayoyi, kuma tambayoyin nan suna amfanin jama'a. Na tabbatar da mutane sun san yadda, na san cewa mutane sun zama mutane daban-daban. Wani ya tsaye gaban malam nan shina diban fuskar shi, ko shi kaɗai ne bai iya magana, bai iya faɗin abin da an tambaye shi. Ballantana wurin da ya haɗu da wasu jama'a daban, ko ina kana ganin kallon ka aka yi, ga malam na dibin ka, sai ya zama to tambayar da ya kamata ka yi ta ba. Sannan kamar yadda na ce kuma akwai mataye na cikin gidajen waɗanda su ma suna da tambayoyi, suna buƙatar a waye musu da kai kan harkar addini. Wasu da yawa ta hanyar tambayoyin da suka sani addinin su. Na tabbatar da cewa ana iya kafa ƙaramin kwamiti wanda zai tabbatar da cewa tambayoyin da aka yi ba tambayoyin da za su kawo wata fitina na ba. Kafin a kai wa malam sai a dibi tambaya a gani yaya take. Don akwai wasu wanda za su yi tambaya kawai ba don wani abu ba illa su ji kila malam suka son su nashi ra'ayi, wani malami ya ba da amsa, amma suna jin son malam shi ko shi wata nashi sai a yi cece ku ce. To Allah mu yi haƙuri da irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi gwada mana baɗi, kuma shi sa wannan abin nan shiga cikin zukatanmu. Malam shi ba mu dama ci gaba da waɗannan tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaga malam Amma Abbas Jega, abin alfahari gare mu ga ɗan jihar Kebbi, abin son gani ga dukkan ɗan jihar Najeriya wanda a musulmi. Malam, tsakanin da Allah muna alfahari da kai, kuma Allah shi ƙara rayuwarka albarka. Allah shi wa zuri'arka albarka. Wannan karantarsuwa da ake yi da tun farkon da ka fara, Allah ya samu shi a cikin mizani. Kuma Allah shi baka aljanna firdaus a'la. Wakilin mai martaba Sarkin Gwandu, manya-manyan malamai da annan wurin, da kuma wanda ke wakiltar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Masu ba da wani shawara fanni daban-daban, jama'a da annan, 'yan jarida, 'yan agaji, 'yan sanda da waɗanda a bayyane da waɗanda a ɓoye, jama'a gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ba wani dogon jawabin zan yi ba, illa mu ƙara wa Allah godiya da yawan musulmi da kuma ya halarce mu nan wurin, mu zo mu saurari karatu da kuma fassara ce kamar yadda ake yi shi, kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sauka masa Qur'ani. Shi ne abin godiya gare mu. Sannan mu sa addu'a ga magabatanmu da malamanmu da jihar mu da Najeriya da kuma ƙananan hukumomin da aka yi mu a cikin jihar Kebbi. Malam ya gabatar da addu'a, kuma malam muna fatan Ubangiji Allah ya ansa. Kuma Allah ya sa jihar Kebbi ta yi gaban kata da wannan addu'a da kai na cewa kafin sauran kwanakin da a gare mu na azumi, Allah Ubangiji ya kaddara jihar Kebbi ta zan salin alin. Mu kwana da idanun mu rufe. Mu tashi ƙarfe 11 ko 12 mu ce muna son mu tasamma Lagos. Allah Ubangiji tabbatar mana haka. Malam, ina iya tunawa wata shekara da na zo nan wurin rufe karatu na Ƙur'ani mai tsarki. Gaskiya na yi ɗan guntun bayani. Ni ba malami ba ne, amma conscience ɗina ya bani haka na cewa duk abin da ke faruwa gare mu ma laifinmu ne. Gaskiya laifinmu ne. Abin da sa na ce laifinmu na, mu shirya da Ubangijin da ya halicce mu. Kowane annan wurin babba wanda adda hankali ga kai ne ya san irin laifin da ya kawo mahaliccin shi. To tsakanin Allah da muna son zama lafiya ko kuma muka wa mahalicci, to mu fake da abin da Allah ya ba mu, ya kawo mana manzo sallallahu alaihi wasallam, aka tabbatar mana da shi, sannan malaman mu suka yi, suka ba da faɗakarwa. Mu gyara inda duk muka gyara ko insha Allah za mu samu sauƙi. Muna fatan na cewa mun san da cewa akwai wasu mutane da muka tare da su a bara suna nan wannan wurin, amma kuma yanzu ba su. Daga ba su iya kawo kansu wurin ga ko kuma Allah ya musu cikawa. Muna fatar abin nan da Ubangiji ya wa bawa alƙawari da halarta irin waɗannan wuraren na ƙwarai, Allah kada ka hana musu wannan ladan. To ai haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Na ganin wannan rana ta rufe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma da Malam Ashek Abbas Jega yake gabatarwa a kowace shekara. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi yana miƙa godiya ta musamman ga babban malaminmu Ashek Muhammad Abbas Jega. Ubangiji Allah shi ƙara tsawon rai, Allah ya ƙara maka lafiya. Addu'ar da kai mana, wasu suna ganin kamar wasa ce, a wurin Allah ba komai ba ne. Wata rana za a waye gari in Allah ya so a ce ai an taɓa wani lokaci da ake sace mutane. A wurin Allah ba wurin ba komai ba ne, a wurin mu muke ganin kamar ba yi ba. Addu'ar da kai mana da zuciya guda, Allah shi karɓa. Malam, ka daɗe ka ne mana addu'o'i. Ina iya tuna wannan tafsiri naka, na yi shekara kusan 35 ina attending ne. Tun ina shekara 10, in zauna can, in zauna can, in zauna can. Mun samu addu'o'i da tarbiyya wurin malam. Malam, Allah ya saka maka da alheri. Iyalanka da ɗiyanka da matanka, Ubangiji Allah ya ƙarfafa musu, ya sa su ma su gaje ka. Allah Ubangiji ka sa ka ga sakamakon abin da kai a kiyama. Ta kowace hanya Allah ya kare ka da sharrin shaitan.
Cewa kowane ɓangaren addini yana iya kimanta.
Kira ga al'umma.
Na ƙara tafsir na ko'ina, domin kan mu ci an ƙara tafsir a shi gidan, bari mu ci gaba da sharholiyar mu.
To, alhamdulillahi, babban abin da ya jawo mai girma gwamna yake ainihin jibintar lamuran addini, ba na addinin Musulunci kadai ba, hamma na addinin Kiristanci, shine kasancewar shi adalin shugaba. Domin shi shugaba, idan aka ce kana shugabanta al'umma, to kowa naka ne, da Musulmi da Krista da ma wanda bai da addini, in dai mutum ne to yana ƙarƙashinka. So hakan yasa mai girma gwamna yake kwatanta adalci ga kowa. Kuma alhamdulillahi, mun samu mai girma gwamna a cikin ƙananan shekaru da ba su kai 3 ba, ya nuna muna soyayya shiga addinin Musulunci, musamman ɗaukar sokotun ma'aikata ta addini ya ba ma addinin Musulunci, wanda a can da sai dai addini ya zama an ɗan laɓa shi mai laɓawa, wai sai dai a ce akwai mai ba gwamna shawara ta ɓangaren addini. So kaga addini bai da gata, amma yanzu addini yana da cikakken gata, inda yake da ma'aikata mai zaman kanta da kwamishinanta da permanent sakatare ɗinta, tare da mai ba gwamna shawara har guda biyu, babba da ƙarami, da kuma sauran daraktoci na ita wannan ma'aikata, domin ganin cewa addinin Musulunci an tsaya mai kuma ya ƙara tsaya ga ƙafafun shi. Hakan yasa kake ganin ana ta gina masallatai, ana ta ba da zakka, ana ƙarfafa ma kwamitin zakka, ana ta auren gata, ana ta kai mutane haji da umra, ana kuma ta ba da motoci ga ƙungiyoyin addini, ana kuma ta ƙarfafa ma 'yan Izala da 'yan ɗariƙa da dukkanin addinoni har da na Kiristanci da sallah, su ma a ba su gudunmuwa ta shinkafa, a ji koke-kokensu, a ba su tallafi kasancewar su 'yan adam. Sannan kira da zan yi ga al'umma, wanda a yanzu dai azumi yana 26 yau, wanda muna da kusan kwana 3 ko kuma 4 insha Allahu, a ba nan take ba, a ci gaba da ibada, a ci gaba da neman yahiyar Ubangiji. Baka san ranar da Allah zai karɓi addu'a ka ba, tun daga lokacin da aka fara wannan wata na Ramadana har zuwa yau 26, ta yi yau za a karɓi addu'a ka, ta yi gobe, ta yi makili addu'a ka sai ranar Idi za a karɓe ta. Nema muke ga Allah, shi muke wa maula, shi kaɗai cancanta mu nema gare shi. To a ci gaba da ainihin ibada da kuma nema na biyan buƙata wurin Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yadda aka rufe wannan tafsiri lafiya da mu, Allah ka sa wata shekara a rufe shi da mu. Abinda aka karantar da mu, Ubangiji Allah ya sa ya amfane mu. Abubuwan da muka yi na ibada da sadakoki, Allah shi karɓar mana, kuma Allah shi ba mu ikon yi don Allah. Wannan shine.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu.